ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah madaukakin sarki, makagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi ke gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kaɗai cancanta bauta masa. Yau ma Allah maɗaukaki ya ba mu dama za mu ci gaba da wannan karatu cikin wannan littafi mai albarka, Aljami'u Sahihul Musnad min hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, wanda ya fi shahara da Sahihul Bukhari, littafin Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim al-Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama. Daga wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rahma da ke unguwar Wunti a cikin garin Bauchi. Yau 13 ga watan Dhulqada, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1444, daidai da 2 ga watan 6, shekara ta 2023 a kirgin miladiya. Wannan kuma shine darasin 420 daidai. Karatun da ya gabata mun fara a cikin Kitabul Istiqrad, mun fara babu shafa'ati fi wad'i daini. Mun karanta hadisi ɗaya, hadisi na biyu lokaci bai ba mu dama a kansa ba. Da haka za mu tashi hadisi na biyu a cikin babu shafa'ati fi wad'i daini, babin da ke bayani akan kamun kafa cikin neman rangwamen bashi. Ka kama kafar wani dan a rage maka bashin da ake bin ka, koya maka sassauci. Hadisi na biyun da wancan isnadin da ya gabata, ya ce wa ghazawtu ma annabi sallallahu alaihi wa sallama ala nadihin lana, fa azhafa al-jamalu fatakhallafa alayya, فوكزه النبي صلى الله عليه وسلم من خلفه، قال: بعنيه ولك ظهره إلى المدينة. فلما دنونا استأذنت، قلت: يا رسول الله، إني حديث عهد بعرس. قال: فما تزوجت، بكرا أم ثيبا؟ قلت: ثيبا. أصيب عبد الله وترك جواري صغارا، فتزوجت ثيبا تعلمهن وتؤدبهن. ثم قال: ائت أهلك. فقدمت فأخبرت خالي ببيع الجمل، فلامني، فأخبرته بعياء الجمل وبالذي كان من النبي صلى الله عليه وسلم ووكزه إياه. فلما قدم النبي صلى الله عليه وسلم غدوت إليه بالجمل، فأعطاني ثمن الجمل والجمل وسهمي مع القوم. حديث كما إن muka faɗa, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi da wancan isnadin da ya gabata. Musa ibn Ismail at-Tabuzaki, Abu Awana, Mughira, Amir, daga Jabir dan Abdullah radiyallahu ta'ala anhu. Jabir ya ce wa ghazawtu ma annabi sallallahu alaihi wasallam ala nadihin lana. Sannan na je yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wata taguwa tamu. Suka ce nadih, muka ce al-ba'iru alladhi humila alaihi al-ma, yuhmalu alaihi al-ma li saqai zar'i. Asali akan ce nadih ga raƙumin da ake aza masa, wato a ɗora masa ruwa don ya je bayin shuka, shi da ake ce masa nadih. Amma daga baya Larabawa sai suka zo suna faɗan kalmar wa kowane raƙumi ma. Ya ce na je yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wani raƙumi namu. Fa azhafa aljamalu, Sai raƙumin ya gajiya, fa'aya fa'ajaza, shine ma'anan fa'azhafa, ya gajiya. Fa takhallafa alayya, sai yi baya baya da ni. Matafi duk baya so ya ga abin hawansa yana baya yana kasawa, kowa yana tafiya yana barinsa. Fa wakazahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama min khalfihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dan bige shi min khalfihi, ta baya. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kwan kagirin sa ya sanya. Manzo Allah yakan riƙe sanda kwagiri a hannunsa alaihi salatu wassalam. To da wannan kwagirin, kamar da za a wata riwaya, sai ya sanya kwagirin nan ya dan bigi wannan raƙum, kamar yadda ake wa dabba ana so ta zabura. Ba duka na mugunta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya dukan mugunta, bai taba dukan wani ba. Kai ko dabba in dai duka ne na azabtarwa, manzo Allah bai taba yi ba. La abdan wala jariyatan, ko bawa. Kai dabba ma bai buga ba, balle ya bigi bawa, balle ya bigi matarsa ko yaro, alaihi salatu wassalam. In kaga manzon Allah yayi duka dai, to a wajen yaki ne. Nan kuma aka ce baka yi, a ragonta ne. A ce wani ko a yaƙi baya duka, rabo ne? Ai ba yabo ba ne wannan, zagi. Qala, sai ce bi'nihi wa laka dhahruhu ila al-madina. Annabi ya ce sayar mun shi, wa laka dhahruhu, amma ka mallaki bayansa, kana da dama ka dora kaya, kana da dama ka hau har zuwa Madina. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga dokin yana gajiyawa, ya tambayi Jabir dan Abdullahi radiyallahu ta'ala, kamar yadda za a wata riwaya ba wannan ba, yace yayi dai me ya same ka dai Jabir? Yace ka gani dai dokin ne yake nema ya kasa. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dan bige shi ta baya. Abin nan raƙumi, afwan, raƙumi da ya razana ya yi ƙarfi, sai ya zama na cewa sai ce sai ya zama sai riƙe shi nake kuma, saboda mu'jiza irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu yanzu nan fa gashi nan raƙumin ya gajiya, yana nema ya kasa tafiya, amma manzon Allah ya dan bugansa ta baya da sanda, kawai sai ya zama dokin riƙe shi ake, raƙumi riƙe shi ake yana ja, saboda albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. To sai manzon Allah ce bi'inihi, ka sayar mun shi, walaka dhahruhu ila almadina, na baka dama kai amfani da shi har zuwa Madina. Kuma Jabir ya yadda ya sayar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wani adadi na kukiya. Aka yi ciniki, ya sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yana daga cikin dalilan malamai da suke cewa bai'un wa shart. Ya ga ci abin da ke halatta kai ayi ciniki ka sa sharadi. Ayi ciniki da kai ka share shi gidanka ne kake ciki. Kace ka sayarwa mutum, ka sayarwa wani, ya ce amma da sharadin zaka bar ni wata 6 in zauna a cikin kafin ƙarasa nawa, ko da sharadin zan zauna shekara 1 kafin ƙarasa nawa da nake ginawa. Kaga bai ciniki ne da sharadi. In kaga ciniki da sharadi ba a yarda da sharadin ba, to sharadin yana daga cikin abin da ko dai shari'a ba ta yarda da shi ba, ko kuma ma yana rushe cinikin da gaba ɗaya. In ka ce ka sayar min gidanka amma da sharadin kar in shiga, to me amfanin sayan gida inda ba zan shiga ba? Na sayar maka wannan takalmin amma sharadi kar ka sa. Kaga ya rushe mai manufar cinikin, dan manufar ciniki shine mallakan ya amfani da shi. Yace falamma da nauna ista'azantu, lokacin da muka kusaci Madina, qultu ista'azantu, sai na nemi izinin Annabi, qultu nace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni hadithu ahdin bi ursin, ni fa sabon ango ne, ban daɗe da yin aure ba, abin izinin in yi gaba. A to raƙumi yayi ƙarfi, yanzu ba magana a barci a baya yake ba, maganan gaba gaba yake ana riƙe shi.
A bar shi ya saki raƙuminsa ya isa wajen amarya da wuri. Qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce fa ma tazawwajta bikran am thayyiban? Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ce me ka aura, budurwa ko bazawara? Haka annabi ya ce da shi sallallahu alaihi wasallama, bikran am thayyiban. Dole dai wannan tambayar akwai fa'ida ko? In ba fa'ida me yasa za a tambaya a ce budurwa ce ko bazawara? Yau wani inyamuri ya gana aure, wani yayi aure, sai wani yake tambaya yake cewa bazawara ne, budurwa ce ko bazawara ne? Sai ya ce bazawara ce ai. Sai ya ce me bazawara? Eh, bai sani ba. Sai aka ce ai matar da wani ya aure ta ne ya sake ta, shine yanzu ya aura. Sai ce kai lalle wannan Hausa Hausa, yanzu abin da dan uwanka ya kasa shi ne kana ganin kai zaka iya ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce me ka aura, budurwa ce ko bazawara? Qultu thayyiban, ya ce bazawara na aura. Yace usiba Abdullahi wa taraka jawariya sigara. Yace an kashe Abdullahi mahaifina, wa taraka wa jawariya, ya bari yan mata sigaran kanana. Fatazawwattu thayyiban, dan haka na auri bazawara, tu'allimuhunna, ta ilmantar da su, wa tu'addibuhunna, ta ladabtar da su, ya musu tarbiyya. Domin annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce masa bazawara ya aura, sai ya ce wa halla bikru, yasa baka auri budurwa ba? Tula'ibuha wa tula'ibuk, kamar ta wasa ta maka wasa. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nuna masa auren me? Budurwan yafi me? Yafi na bazawara kenan. Amma laysa ala itlaqi, ba koyaushe ba ne. Domin za mu ga asalin ana zaune babu wata matsala, to ka auri budurwa ta fi ka auri bazawara. Amma wasu dalilai sukan sa ka auri bazawarar yafi auren budurwa. Da haka lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ce me yasa baka auri budurwa ba? Musamman budurwan irin na wancan zamanin. Yanzu aka budurwar jibgegiya shekaru da yawa ko budurwa ce, amma wancan lokacin yan shekara 10 ne. Eh, ya ku buye buye wasan ƙarƙashin gado. Eh, tana neman, kana neman ta, tana ƙarƙashin gado. Yan kankanuwa ce. Irin yadda kaga annabi sallallahu alaihi wasallam yake labarin da Aisha radiyallahu anha zai same ta tana wasa da dokin kara, da kawayenta sun taru ana wasan doki. Kaga ƴan ƙananan yara kenan. To irin wannan baka iya zama da su ba sai su sa maka ciwon hauka. Eh, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya same ta da dan dokin ta mai fuka fiki. Yace wannan fa ta ce doki ne mana. Doki kuma da fuka fiki? Ta ce eh, baka ji wani an ce Annabi Sulaiman ma yana doki. Ka ji wa manzo Allah za ga wai labarin Annabi Sulaiman. Wai an ce mata Annabi Sulaiman ma yana da doki mai fuka fiki. Manzo Allah ya wuce bai ce da dai dariya kawai ya wuce. Kawayenta suna ɓuya a bayan kyaure in sun ji shigowar annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah bai kore su ba. Amma wani da ya aure yar karamar yarinya ta zo da yan ƙananan yara suna ta wasa, kullun ya shigo da yan yaran nan, kullun ya shigo suna nan suna caɓe suna wane ne. Shine abin ya dame shi ranar da ya kore su, kawai ita ma sai ta bi su. Eh, to yar karamar yarinya ce ba ta da. To shine sai Jabir dan Abdullahi yake ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dalilin da yasa bai auri budurwa ba, ya auri mai bazawara. Yace saboda Abdullahi babansa ya rasu ya bar masa ƴan mata, ƴan ƙanana yara, ƴan mata. Dan haka na auri budurwa bazawara, dan tana da me? Tana da gogewa isa, ta san ya za ta zauna da su. Amma aka bar maka yara ƴan shekara 18, 17, 16, kuma ka auro ƴan 16 kai ma ƴan 17. Kaga ai yaro baya ɗaukan yaro, sai dai rungume ni mu faɗi ji Bahaushe. A wata riwaya ya bar min ƴaƴa yara mata bakwai.
A wata riwaya tara ne ma. Kaga abin da yawa. Ka tara 'yan mata ƙannanka guda tara ko bakwai a gida, kuma ka auro wata takwas ta takwas ka haɗa su. Kaga gidan zai zaune lafiya? Ba mai sawa, ba mai hanawa. Da haka ya ce shi yasa sai na auro bazawara, tu'allimuhunna wa tu'addibuhunna. To kaga irin wannan, ashe kaga auren bazawara a nan yafi auren me? Yafi auren budurwa. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama addu'a ya masa. Da ya faɗa masa ga dalili, sai manzon Allah ya masa addu'a. Yace to Allah ya maka albarka. Inda har yanzu ne budurwar tafi, sai annabi ya ce ai duk da haka ne. Ko ba haka ba ne? Amma manzon Allah sai masa addu'a, ya masa fatan alheri. Thumma qala, sai ya ce iti ahlak, ya ce shikenan je ka wajen iyalanka. Faqadimtu, ya ce sai na taho. Fa akhbartu khali bi bai'il jamal, na ba da kawuna labarin sai da raƙumina da na yi. Falamani, sai aibata ni, me yasa zaka sayar? Fa akhbartuhu bi iya'il jamali, sai na bashi yadda raƙumin ya gajiya. Wa billadhi kana min annabi sallallahu alaihi wasallama, da abin da ya faru annabi sallallahu alaihi wasallama, wa waqzihi iyahu, da yadda manzon Allah ya dan bigi raƙumin da abin nan da sanda, da yadda abubuwan suka faru duk na bashi labari. Falamma qadima annabi sallallahu alaihi wasallama galaltu ilaihi bil jamal. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya iso, tunda shi kan yayi gaba wajen amarya ko? Shi yasa kaga mai amarya ana masa uzuri abu da yawa. Ko mitin ne na wani ƙungiya ko wani waye, mutum ya saba an kudan daga masa kafa. Akwai bukatan daga kafa, kaga shi ma an daga masa kafa yayi gaba. Shi yasa wasu malaman fiqh har tattaunawa suke yi, wai mutum mai sabuwar amarya wai halatta ya jam'in sallah ko bai halatta ba, ya hada magariba da isha'i. Wai har tattaunawa suke yi, wai ya halatta shin ko bai halatta ba. Bai halatta ba, amma kuma tattaunawan da ake daina nuna cewa lalle fa shi an go uzurinsa na musamman ne. An fahimta ko? Ana ba shi uzuri na musamman. Kar kai ta ɓacin rai, ka zo gidansa ka yi salma bai fito da wuri ba, ka masa uzuri. Wata ran sai labari. Eh, wata ran ka masa sallama rigarsa a hannu zai fito. Ya tsaya risa rigar a cikin gida ma gidan ka ba ta lokaci. La'alla gidan dama ya dame shi, wancan yaron yana kuka, wancan yana kaza, wancan yana kaza. Lokacin da manzon Allah ya dawo, gadautu ilaihi bil jamal, sai na zo masa da raƙumi. Fa atani thaman al jamali, sai ya bani kuɗin raƙumin, wal jamal, da kuma raƙumin. Eh, haka manzon Allah ya masa sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauki kuɗin raƙumin ya bashi da aka yi ciniki, kuma ya ce raƙumin ma na baka. Sallallahu alaihi wasallam. Wa sahmi min al qaumi, ko manzon Allah ya ƙara min da kaso na ma alƙawmi tare da mutane, tunda yaki aka je aiko an samo ganima, to aka bashi ganima sa shi ma. Eh, ai ribar da yawa wannan. Ga raƙumi ga kuɗin raƙumi, ga shi yayo gaba, amma gaban nan da ya bai sa an rage masa ganimarsa ba ko? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inda kai ne da Allah ko da dai ka kula da shi, inda ka ce to ai ba shi yayi gaba ya bar mu ba, to ku dan rage masa. In an ba da goma goma ku ce ba shi takwas, ba shi takwas, ba shi ne mai amarya ba. Babu ma yunha an ida'atil mal, babun abin da ake hanawa na tozarta dukiya. Dukiya abu ne mai daraja, ba a so saboda Allah maɗaukaki ya maka wadatar ta sai ka barta tana tafiya a banza, kana wulaƙanta ta, baka tattalinta, ka riƙa israfi ko tabziri. Ana cewa tabziri shine ka kashe kuɗin ta hanyar haram, shine tabziri. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana ash-shaytanu lirabbih kafura. To tabziri kenan, ka kashe dukiyar ta hanyar da Allah baya so. Israfi kuma ka kashe ta hanyar da Allah ya yarda, amma sai kai wuce iyaka wajen kashewa, shine israfi.
Allah ya ce wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Walladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kana bayna dhalika qawama. To al-israf kenan. To kaga hatta a cikin abin da aka halatta maka ba a so ka yawaita fiye da kima, ba a so. Wa qaulillahi ta'ala wallahu la yuhibbul fasad. Da faɗin Allah madaukakin sarki, Allah maɗaukaki baya son barna, baya son barna kowace iri, barnar dukiya ba baya so. Wala yuslihu amal al-mufsidina, la yuslihu amal al-mufsidina, Allah baya gyara ayyukan mabarnata. Wa qala fi qawlihi ta'ala asalawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la'antal halimur rashid. Haka nan faɗin Allah maɗaukaki a kisar Annabi Shu'aibu alaihi salam. Qalu ya Shu'aibu, mutanen Madina suka ce ya kai Shu'aibu, asalawatuka, shin sallolinka nan da kake yi, ta'muruka, su suke umartanka an natruka ma ya abudu aba'una, mu bar bautar abin da iyayenmu suke bauta, aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko sallolin naka ne suke hana mu, suke umartanka ka hana mu mu aikata abin da muke so da dukiyarmu. Wai yana musu wa'azi akan kada su rinka barnatar da dukiya, kada su rinka kashewa ta hanyar da Allah maɗaukaki baya so, kada su rinka wuce iyaka wajen kashewa cikin abin da Allah yake so ma. Shine suke faɗa masa haka, wai sallolinka ne suke umartanka da ka hana mu kashe dukiyarmu ta inda muka ga dama. Wa qala, Allah maɗaukaki kuma ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum, kada ku bawa as-sufaha'a sahuhai. An ce sahuhu shine mai ƙarancin fahimta, wanda ba zai iya kiyayewa abubuwa ba, zai barnatar, bai san maslaha ba. To Allah ya ce kada ku ba irin waɗannan sahuhan amwalakum, dukiyarku, allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Sai al-Imam al-Bukhari ya ce wal hajaru fi dhalika, ay babu ma yunha an ida'ati al-mali wal hajaru fi dhalika. Wannan azafi ne akan ma yunha an ida'ati al-mali, wato babun da ke magana akan hana watsar da dukiya da tozarta dukiya da barnatar da dukiya, wal hajaru fi dhalika, da bayani akan hajaru a cikin dukiyar. Al hajar a lugha ana cewa al man'u, a shari'an aka ce al hajar man'u tasarrufi fil mal, a hana ka juya dukiyarka, shine ake cewa al hajar. Wa ma yuna anil khida'a, da kuma abin da ake hani akan sa na yaudara a cikin dukiya. Wato al-Imam al-Bukhari ya kulla wannan babin da mai gana hukuncin abubuwa guda uku. Na farko, hana bartar da dukiya. Na biyu, kange mutumin da yake barna da dukiyarsa, a kange dukiyar, a hana shi kashewa, a hana shi tasarrufi a kanta, sai buƙatar dole a bar shi yayi. Abu na uku shine hani akan yaudara a cikin dukiyar. Ka yaudari wani akan dukiyarsa, ka cuce shi saboda kaga gabo ne, kaga sahuhu ne, kaga ba shi da wayo, sai ka damfare shi. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن دينار قال سمعت ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم إني أخدع في البيوع، فقال إذا بايعت فقل لا خلابة، فكان الرجل يقوله. حديث أبو نعيم الفضل ابن دكين Daga Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, daga Abdullahi ibn Dinar, ya ce na ji Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda shi da babansa, ya ce qala rajulun lin-nabi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ne ya ce wa annabi inni ukhda'u fil buyu, ya ce ya ma'aikin Allah, ni fa ana yaudara na a cikin ciniki. Fa qala, sai annabi ya ce da shi idza bay'ata, idan kai cinikin, fa qul, ka ce la khilabata, ka ce babu yaudara, babu ha'inci. Fa kana ar-rajul yaqulu, wannan mutumin haka yake faɗa, in za ka ciniki da shi zai ci to fa sharaɗi shine kar ka yaudare ni, kar ka cuce ni. An gane ko? Wannan mutum malamai sun yi saɓani akan waye shi. Wasu suka ce Habbab sunansa Ibn Manqaf al-Ansari, mutumin Madina ne. Wasu kuma suka ce a'a, babansa ne Manqaf ibn Amr. Suka ce abin da ya same shi wasu daga cikin yaƙoƙi ne da ake tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai wani ya wurgo ƙaton dutse ya same shi aka, ya bige shi aka, ya fasa masa kai. To wannan abin sai ya ɗan taɓa shi ta yadda harshensa ma ya taɓu, hankalinsa kuma ya taɓu, ya bugu. Abin da ya jawo har harshensa sai da ya taɓu, maganarsa ba ta fita inda ya kamata, hankalinsa kuma ya taɓu. Kuma dama gashi mutum ne mai shekaru. Idan har Manqaf ibn Amr din ne al-Ansari, suka ce ya kai shekara 130. 130. Eh, kuma bai daina kasuwa ba. An gane ko? To da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ni ga abin da yake faruwa mun ya ma'aikin Allah, ukhda'u fil buyu min al khida', ha'inci, yaudara, ana yaudara na a cikin kasuwanci. Faqala, sai Annabi ya ce duk lokacin da za ka yi ciniki da wani to ka ce da shi la khilabata, banda yaudara. Kenan idan har ka faɗi haka, da yake waɗancan mutanen ba irin mutanen yanzu ba ne. Wannan yana bayyana kansa ne a matsayin cewa shi ba shi da fahimta ta inda zai iya fahimtar ciniki yadda ya kamata. Don haka in za ka yi ciniki da shi, ka san yadda za ka yi ciniki da shi, banda me, banda da ha'intansa. To wancan karnin kuma khairul karni ne, mabibicin zamani ne, mabibitan mutane sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Da haka duk wanda ya gaya masa haka ya san cewa to yanzu wannan yana da ƙarancin fahimta ne, don haka zan mu'amalance shi ta yadda ba zan cuce shi ba. Inda yanzu ne a yana faɗan haka ma ya ba da samfur, wani ce abun haka ne, to shi kenan. Mutanen da za su yi ciniki ka ƙara musu kuɗi su mayar maka, ya ce ba haka ba, ya sa farashi. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa farashin kaya, ya bar yaronsa a shago, ya ce wannan kayan dirhami 10 ne, wannan dirhami 5. Sai ya zo yaron ya sai da dirhami 5 ɗin 10,000, dirhami 10. Ana gama ciniki, mutumin ya juya ya tafi, sai ga shi ya zo. Ya ce ya ciniki? Ya ce an yi ciniki, ai na sai da wannan dirhami 10. Ya ce ai wannan dirhami 5 ne. Ya ce to ai tunda ya siya kan shi kenan. Ya ce ina. Ya je kira shi ya ce zo, wannan ne dirhami 10, wannan dirhami 5. In na dirhami 10 kake so ɗauki wannan, amma wannan dirhami 5 ne, ba zan sai da shi dirhami 10 ba. Duk wannan fa saboda koyarwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da ya gaya musu. Duk hadisan sun zo mana mu.
Addinin nasiha bai zo mana ba? Walna liman qala lillahi wa lirasulihi wa likitabihi wa li'a'immatil muslimin wa 'ammatihim. To kaga in ya faɗi haka sun san cewa mutum ne mai ƙarancin fahimta, za su san wani irin ciniki za su yi da shi. An gane ko? Don haka haka yake faɗa, duk wanda ya ciniki da shi la khilabata. Wasu daga cikin malamai sun kafa hujja da wannan akan cewa duk wanda aka yi masa gabnu, dukan hanci a ciniki, to yana da daman ya koma da baya. Duk wanda aka yi masa dukan hanci, me dukan hanci a ciniki? A cuce ka. Kayan da ake sayarwa 5,000 sai a sayar maka 15,000. Kai baka san kuɗin ba. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa irin wannan yana halatta maka ka mayar ka karɓi kuɗinka, ka mayar da kaya, ko kuma a baka dirhaminka 10 ko dubunka 10. Kayan 5,000 ne aka sayar maka 15,000. Wasu suka ce gabnu in an ninka sau uku to gabnu ya shiga. In har abin da aka ƙara a kai ya ninku uku. Akwai maganganun malamai mai yawa akan maganan gabnu ɗin nan. Wasu suna cewa sai bai'ul murabaha ne kadai gabnu yake shiga. Me ya bai'ul murabaha? Shine cinikin da aka faɗi kuɗin kaya ka ba da riba, shine murabaha. Ta ce wannan kofin nawa yake a wajenka? Ya ce maka nima a wajena 1,500 yake. Nawa za ka bar riba? Bai'ul mai kenan? Murabaha. Sai ce to na baka ribar 200. Ce a in yadda ba. 300. To shi kenan na yadda. Yanzu kofi nawa kenan? 1,800. Wannan shi ake cewa bai'ul murabaha. Suka ce in bai'ul musawama ne to gabnu baya shiga. Shine cinikinta ya kawai in sayar maka. Wasu haka suka ce. To wasu daga cikin malamai sun kafa hujja da wannan, musamman a wata riwaya da ta zo cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce kuma ya ba da zaɓin kwana uku, yana da zaɓin kwana uku. In ya ce la khilabata lokacin da za a yi ciniki, to yana da zaɓin kwana uku. A cikin kwana ukun nan in har ya gano an cuce shi, to yana da daman ya fasa cinikin. Sai suka kafa hujja da wannan ƙarin da ya zo na cewa an ba shi zaɓin kwana uku, suka ce to wannan yana nuna kaga dukkan mutumin da aka daki hancinsa a harkar kasuwa to yana da zaɓin kwana nawa? Kwana uku. In kwana uku suka wuce bai mayar kaya ba, to shikenan ya ƙare. قال حدثنا عثمان قال حدثنا جرير عن منصور عن الشعبي عن وراد مولى المغيرة بن شعبة عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله حرم عليكم عقوق الأمهات ووأد البنات ومنع وهات وكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. الإمام البخاري يروي wannan hadisi daga malamin sa Uthman, wato Uthman ibn Muhammad, a dan uwan Ibn Abi Shayba sahibul Musannaf. Yace haddathana Jarir ibn Abdul Hamid ya ga masa hadisi daga Mansur ibn al-Mu'tamir, daga Ash-Sha'bi Amir ibn Sharhabil Ash-Sha'bi rahimahullah, daga Warrad, shi kuma Warrad maula ne na Mughira dan Shu'ba.
Bawansa ne ya yanta shi, kuma shi ne marubucinsa, sakatarensa ne, sakatare ne na Mughira ɗan Shu'ba. An al-Mughira ibn Shu'ba, daga Mughira ɗan Shu'ba radiyallahu ta'ala anhu, yace qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yace inna Allah harrama alaikum uquqal ummahati. Allah maɗaukaki ya haramta muku uquqal ummahati, bijirewa iyaye, wa wa'dil banati, da binne 'ya'ya mata, wa mana'a wahatin, da rowa da roƙo, wa kariha lakum qila wa qal, sannan ya ƙi muku cece kuce, wa kathrati su'al, da yawan roƙo, wa ida'atal mal, da kuma tozarta dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yace Allah maɗaukaki ya haramta muku huquqal ummahat, bijirewa iyaye, sai aka ambaci iyaye mata. Al-Hafiz Ibn Hajar da wasu daga cikin malamai suka ce abin da yasa aka ambaci iyaye mata ba ambaci iyaye maza ba, duk da cewa bijirewa iyaye da mazan da matan duk haramun ne, amma keɓancewa sunan mata da aka yi anan saboda abu guda biyu ne. Abu na farko, saboda iyaye mata sun fi girman haƙƙi wajen kyautatawa. Shi yasa mutumin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man abar, wa zan fi kyautatawa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce ummak, ya ce mahaifiyarka. Ya ce sai wa kuma? Annabi ya ce mahaifiyarka. Sai wa kuma? Manzo Allah ya ce mahaifiyarka. Sai ana hudu ya ce sai wa ce? Sai babanka. Ashe wajen kyautatawa uwa tana da haƙƙi fiye da wa? Fiye da uba. Amma suka ce in wajen umarni ne, to umarnin uba ya fi ƙarfi akan na uwa, domin ita ma uwa tana ƙarƙashin uban ne. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Da haka in aka samu cin karo tsakanin umarnin uwa da umarnin uba, duk suna tare, wannan ya maka umarni, wannan ya maka, kuma kowanne umarninsa ya saba wani kowanne, nawa ne zaka bi? Eh? In ka bi umarnin uwa, da kai da uwar duk sai uba ya kore ku. Ko ba haka bane? In dai suna tare duk sai kore su, sai kore ku. Kai ko ba sa tare, in ya kore ka, ai za ka samu matsala. Uwa za ta kore ka ne? Da wahala, da wahala, da wahala kuma ka samu cewa har uwar ta cije, uban ya ce gabar za ita kuma ta ce yamma za ka yi, da wahala. Ana samu amma nadir. Ko ba sa tare, idan ta ce ka yi kaza, sai ya ce to baba ya ce kaza zan yi, ya ce to je ka yi abin da ya ce. Yawanci haka ne mata ke faru. Yasa malamai suka ce umarni na uba ya fi ƙarfi akan wa? Akan na uwa in an samu cin karo. Domin za a fi sauran yardar da uwa akan yardar da uba wajen umarnin. Amma wajen kyautatawa to uwa ce gaba akan me? Akan uba. In ka samu 'yan 500 ɗinka, iya abin da za ka iya siya ɗan nama ne. In ka kaiwa, in ka raba wa uwa da uban ba wani abin kirki ba ne, kowa taɓa kalashi. Amma an ka kaiwa mutum ɗaya zai ɗan ci ya sha ruwa, wa za ka fara kaiwa? Sai ka fara kaiwa uwa. An fahimta ko? Saboda ɓangaren kyautatawa. Ba sa tare, kowa ba shi da kyakkyawan ɗakin da zai kwanta. Wa za ka fara gabatarwa in za ka gina ɗaki? Na uwa ko na uba? Kyautatawa ne, sai ka fara da uwa. An gane ku? In kai kwana uku kana sayan naman 500 biyar biyar wa uwa, na hudun kuma shi ma sai ka saya wa dattijon, ya haɗa da haƙuri. Na? Kuji harajin ka samu gaba ne.
Kawai ka'ida in muka tsaya muna faɗan abubuwa ba za mu kare ba ai. Ko ba haka ba ne? Wani ya ce to mota fa. Ko ba haka ba ne? Ai ta kirgawa. Amma in kace duk abin da ka fahimci a matsayin kyautatawa ne, to ana gabatar da uwa akan wa? Akan uba. Amma in suka samu cin karo tsakani ko da kyautatawan ne, to dole ka duba maslaha. Ga mahaifiya ga mahaifi, sai ka ɗauki abin a babin kyautatawa. Za ka je ka ɗauki babanka ne ku tafi ko ka ɗauki mamanka ku tafi, duk kana da hali. Za ka iya ɗaukan ɗaya ba za ka iya ɗaukan biyu ba. Sai ka ce to bari ka ɗauki maman tunda haƙƙin kyautatawa a kanta ya fi yawa, bari ka yi. Sai uban ya tada rigima, ya ce shi bai yadda ba. To ya kamata ka duba maslaha. Idan uwar za ta fi fahimtanka a lokacin, to ka fahimtar da ita, don kar ka haɗu da fushin uban shi ma. An fahimta? Ba wai kawai shikenan gatsawa ake da ƙarfi ba, a ce tunda dai an ce uwa kawai shikenan ni ba ruwana da shi, ko yadda ko kar yadda, annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na biyu, abin da yasa aka gabatar da uwa iyaye mata a cikin wannan hadisin, aka faɗi lafazin iyaye mata, saboda an fi bijirewa iyaye mata akan maza. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda sauƙin kansu da laushinsu, sai ka ga yaro in zai yi tsageranci ma sai ya yi wa uwarsa kafin ya uban. Shi uba ai boss ne, ana shakkarsa. ‘Ya'yanta ne fa, amma sai ka ga cewa wallahi in baban ku ya zo zan gaya masa. Ba za ta iya ba saboda rauni. To saboda raunin ta yasa sai bijire mata yafi yawa, shi yasa sai aka gabatar da lafazin iyaye mata, amma haramun ne bijirewa iyaye maza ma. An fahimta ko? Wa wa'dil banati, da kuma binnewa 'ya'ya mata. Abinda Larabawa suke, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Haka suke yi. Ƴarka mace in ta fara ɗan wayo sai ka je ka toni rami sai ka binne ta. Saboda in an musu aihuwar 'ya'ya mata bakin ciki suke shiga. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turabi ala sa'a ma yahkumuna. Haka suke yi. In aka yi albishir wa ɗayansu bil untha, an haifa masa mace, za ga fiskarsa ta yi baki, yana bakin ciki, yana ɓacin rai. Wannan muguwar al'adar ta jahiliya har yanzu ba ta rabu da wasu daga cikin mutanenmu ba. Musulmi ne shi, amma a bashi labarin matarsa ta haihu, a ce masa mace ce. Wani yana cewa matarsa tana kan goyo, a masa addu'a ta haihu lafiya. Ta fa haihu, amma da ya zo ya ce ta haihu, aka ce to shi kenan. Me aka samu ne? Sai shiru kawai ya tafi, ya ce komai ba. Wani yana ganin haka ya ce mace ce. Tun da kaga ya juya ya tafi bai ce komai ba, ransa ɓace, mace ce. Aka bincika ko sai aka samu mace ce. Wallahi baka san, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'an, baka san wanne ne zai maka amfani ba. Nawa namijin ya kasa amfanan ka ko mace ta amfane ka? Nawa. Wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathalan dhalla wajhuhu muswaddan huwa kadhib. To wannan kaga al'ada ce ta jahiliya. Nana Aisha Allah kara mata yadda, idan aka zo aka bata labarin aihuwa, an aihu, ba ta tambayan namiji ne ko mace aka haifa, ba ta tambaya. Cewa take ina ce abin da aka haifa din lafiya kalau, a ce lafiya kalau alhamdulillah, ba wata illa a jikinta alhamdulillah. Saboda ita tana ganin ta tsaya tana tambaya namiji ne ko na mace ne ma, kar a koma jahiliya. Dan amfanin baka san na waye wanne ne zai maka amfani ba. Jama'a wannan jahiliya tana nan ko ba ta nan? Tana nan. Na? To. Baya nan ta ce kar a bashi labari.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sai ya mata duka. To za ka tare mata dukan ne gafarta ba? A'a, kai da kace a gaya masan kuma ya zo da ke ta kana ina? To ai shi ne ai. To tunda dai ba za ka tare mata dukan ba, ai ba za ka faɗa ba. Eh? Sai ka bari ta shirya dabarunta. Ni na ga wani abu guda ɗaya. Wani malamin mu kuma ya ba mu labarin guda ɗaya. Wanda na gani da ido na, mata ce tana aihuwa, duk ƴaƴanta da take haifa ƴaƴa mata take haifa. Sai da ta haifi ƴaƴa biyar a jere, duk mata ne. Ta samu cikin na shida. Mijin ya ce in dai kika haifi mace to wallahi sake ki zan yi. Wannan matar fa na san ta, ba wai na san matar. Mijin dai ban san shi ba, amma na san matar da wannan abin ya same ta. In kika haifi mace na sake ki, zan sake ki. Ina ruwan Allah kuma? Ya bata macen kuma ya sake ta. Ta je ta yi aure, tun da ta yi auren kuma wani ‘ya'ya maza take haifa. Wallahi. Wallahi gidan da ta yi sabon auren maza ta haifa. Wannan ganau ne, ni ba jiyau ba. Akwai wanda wani malamin mai ke ba mu labari lokacin muna makaranta a jami'a. Wani bawan Allah da matarsa Balarabe ne, ɗan Saudi Arabia. Tana haifan ‘ya'ya mata. Ita ma sai da ta haifi ‘ya'ya mata shida, duka mata ne, shida. Tana da cikin na bakwai, shi ma ya mata barazana. Ya ce in dai ta haifi mace to ya tafi gidansu, ya gaji. Bawan Allah nan ya kwanta yana barci sai ya mafarki. Ya yi mafarki alkiyama ta tashi. Aka kamo shi aka ce ku kai shi wuta. Sai da aka je ƙofar shiga shi wuta, ƙofa ta farko ana zuwa sai ya ga ‘yarsa babbar a tsaye, ta ce ba za ku sa babana ba, ba za ku sa mahaifina a wuta ba. Sai suka ce to mu wuce ɗaya ƙofar. Aka wuce da shi ƙofa ta biyu, sai aka samu ‘yarsa ta biyu a wajen. Aka je ƙofa ta uku, sai aka samu ‘yarsa ta uku. Ƙofa ta huɗu aka samu ‘yarsa ta huɗu. Ƙofa ta biyar aka samu ‘yarsa ta biyar. Ƙofa ta shida aka samu ‘yarsa ta shida. Saura ƙofa nawa? Saura ɗaya. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Yace ku wuce da shi dai ƙofar. Yace wallahi an yi hanyar ƙofar da shi. Ƙofa ta bakwai ɗin nan kawai sai farka. Yana tashi ba inda ya tsaya sai ɗakin matar ya tashe ta. Ya tashe ta ce wallahi kika kuskure ka haifi namiji. Yace mace za ki haifa. To na ce kaga wannan shi Allah Maɗaukaki ya nuna masa, ya nufe shi da alheri. Wallahi mu kiyayi wannan al'adar ta jahiliyya na ƙin ‘ya'ya mata. ‘Ya'ya mata sun fi tausayi. Wallahi ‘ya'ya mata sun fi tausayi. Wannan abun na jarraba shi, an ba ni labari, na jarraba shi da yawa. Wani lokacin kafata ne take min ciwo, wani wuri a jikin kafata haka kawai dai yana min ciwo. Sai na kira ɗaya daga cikin ‘ya'yana mata, na ce wance sa kafarki a nan wurin kafata ki danna mun, dan an sa mun da hannu ma ni ba zai mun yadda nake so ba. Sa mun kafa ki danna ki taka. Wallahi yarinyar ne sai ta kasa taka, sai ta tsuguna kawai ta sa hannu tana danna. Sai na ga ba zai mun ba yadda nake so, dace je ki da Allah je ki. Na kira wata ta biyu, na ce zo, bata ga abin da waccan ta yi ba, ba sa tare. Na ce sa kafarki a nan ki danna mun kafar nan. Ita ba wallahi sai ta tsuguna, sai ta sa hannu tana dannawa tana dannawa. Sai na kore, sai na kira wani namiji, na ce wa da zo ka sa kafarka a nan ka danna mu. Wallahi sai da ya rufe ido ya sa kafa ya.
Kaga wannan ni reality ne na gani. Duk abin da mace ta samu, wallahi tana tunanin iyayenta. Amma namiji da yayi aure, yayi gidansa, shi ma kawai harkarsa me? Matarsa da yayansa kawai. Amma tana gidan miji, suna cikin talauci ma tana tunanin iyayenta. A za ka haɗa su? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce manubtuliya bi shay'in min hadhihi albanat, duk wanda Allah ya jarrabe shi da waɗannan ƴaƴa mata, fa addabahunna wa ahsana tarbiyatahunna kunna lahu hijaban minan nar. Annabi ya ce duk wanda Allah ya bashi waɗannan ƴaƴa mata kuma ya tsaya ya ladabtar da su, ya musu tarbiyya, ya kyautata tarbiyyar su, annabi ya ce wallahi za su zama sa shamaki daga wuta. Wannan mai mafarkin bai gani reality ba? Ishara ce Allah ya masa akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amin. Wa man'a wahatin, annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana man rowa, hati bani, roƙo kenan. Wato ana nufin kada ka hana haƙoƙin da Allah maɗaukake wajabta a kanka. Allah ya hana ka hana haƙƙin da Allah maɗaukake ɗora maka. Duk abin da Allah ya wajabta maka to ka kiyaye. Wa kariha lakum qila wa qal, wa hatin kuma roƙo kenan ko? Wa kariha lakum qila wa qal, sannan annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ya ƙi muku qila wa qal. Qila wa qal malamai sun bashi ma'anoni. Suka ce qila wa qal masdari ne aka maimaita shi saboda masdarin qaul ana cewa qaulan wa qilan wa qalan, duk masdarin sa ne. Suka ce an maimaita shi ne saboda mubalaga wajen hani ga abin. Ma'ana ta farko da malamai suka bari suka ce qila wa qal ana nufin kasratul kalam, yawan magana. Akan ce kathirul qila wa qal, fulanun kathirul qila wa qal, wani mai yawan cece kuce ne, mai yawan magana ne. Wasu suka ce abin da aka yi nufi da qila wa qal jita jita, ya haɗa magana. Ka ɗauko wannan maganar ka kai can, ka ɗauko can, ka binciko can, ka binciko can. Wasu suka ce hikayatul ikhtilafi fi umurin nas, yawan hakaito saɓani cikin al'amuran mutane. Ka rinka yawan kawo abin da zai kawo abin da sabanin da mutane suke kai ta labarinsa, kai ta labarinsa. Duk waɗannan abubuwa guda uku kowanne abin ki ne. Shi yasa kowanne wani malami ya ce kaza ne, wani malami ya ce kaza ne. Wa kathratu su'ali, da yawan tambaya ko yawan roƙo. Malamai sun fassara kathratu su'al, wasu suka ce yawan tambaya. Abinda bai faru ba, ba a tunanin faruwarsa, ka zo kana ta tambaya har sai Allah madaukake ya jarabe ka da shi. Kamar yadda ya zo yana ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai in ga mutum ya zo samu matarsa da wani waya zai yi? Abin bai faru ba. Wai inda za a samu, wai mutum ya samu matarsa da wani, yaya zai faru? Me ya kai ka da wannan? Ƙarshe kuma abin ya zo faru masa. Wasu suka ce kasaratu su'al ana nufin yawan roƙo. Su'alun nas kenan, ka roƙi mutane abin hannunsu. Wa ida'atul mal shine mahallu shahid, da kuma tozarta dukiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah maɗaukaki ya ki muku irin wannan. Babul abdi ra'in fi mali sayyidihi wa la ya'malu illa bi idnihi. Na ɗauka wannan za mu karasa wannan kitab din, to amma lokaci bai ba mu dama ba, sai mu tsaya haka insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah maɗaukaki ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.